أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu, muna yi maku barka da wannan rana na Litinin, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na Litinin shine sirrin dafa'i, sirrin dafa'i mujarrabun mai girman gaske. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirri na dafa'i, insha Allahu, in dai akwai wani sammo a jikinka inda ya hana rayuwarka ya samu ci gaba, insha Allah, Allah Ubangiji zai lalata shi, kuma zai yi maka dafa'i. Duk wanda ya jefe ka, jifan ba zai yi tasiri a jikinka ba, sai dai ya koma daga inda ya taho da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin ba ƙaramin sirri ba ne, sirri ne mai ƙarfi, domin idan ka aikata shi da yardan Allah, idan ka aikata wannan sirrin, sai ka yi mafarki, sai ka gan abin da ka aikata a cikin wannan mafarkinka, inda za ka tabbatar wannan sirrin da ka yi, Allah ya karɓa da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun toka, toka na cikin murhu, na cikin murhu ake samuwa. Idan aka gama girki da ice, tokan nan shine ake samowa, ba na gawayi ba, ba tokan gawayi ba, tokan ice na cikin murhu. Idan aka ɗibo toka, sannan sai a samu kanwa mai kyau, sai a haɗa shi da wannan tokan, sai a dake shi, a dake shi sosai. Idan aka dake su, su daku sosai, sai a tankaɗe. Idan aka tankaɗe shi, sai a ajiye. Sai ka ɗiba duk lokacin da kake so ka yi amfani da shi kowace rana. Idan ka ɗiba wanda idan ka zuba shi a cikin ruwan wanka wanda zai ishe ka wanka sau ɗaya, na wanka magani, ba wai wankan sabulu ba, wanka magani sau ɗaya, sai ka ɗiba. Idan ka ɗiba, sai ka tofa masa wannan ayar, Alallahi shatata, na cikin Suratul Jinnu, alallahi shatata, sai a karanta 313, ana karanta, ana tofa, ana karanta, ana tofa. Idan aka gama da daddare, sai a zuba wannan tokan da aka karanta masa wannan aya, sai a zuba shi a cikin ruwan da zai ishe ka wanka magani sau ɗaya. Idan aka zuba, sai ka je ka yi wanka da shi. Insha Allah, wannan na ranar farkon da ka fara yin, insha Allah, idan ka yi wannan wanka da daddare kafin ka je ka kwanta, sai ka yi mafarki. Kuma washe gari ma idan ka ƙara yi, sai ka ƙara yin wata mafarkin. Haka za ka yi, za ka ringa yi har tsawon kwana 7. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka yi amfani da wannan sirrin, in dai akwai jifa ko wani sammo ko wani Kulumbutun da aka haɗa ma, aka kulla ya hana ka sakat, insha Allah, Allah Ubangiji zai warware shi da yardan Allah. Kuma idan aka jefe ka, jifa ba zai taɓa kama ka ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan tabbas ba shi da yawa, amma akwai zafin gaske. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji duk komin yawan makiyanmu, Allah Ubangiji ya ɗora mu a kansu da baki ɗaya, dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.